Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da karatun da muke gabatarwa na littafin Umdatul Ahkam. A sati karatunmu na baya mun tsaya ne a hadisi na 5, hadisin Abu Huraira, ko inda manzo Allah ke cewa la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im alladhi la yajri thumma yaghtasil fihi. Wa fi lafzi a riwayar Muslim kuma la yaghtasil ahadukum fil ma'i da'im wa huwa junubun. Duk mun yi bayani akai, ba sai an maimaita ba. Yau za mu tashi daga hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, shi ɗin ma daga wajen Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhar yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah yake cewa idza shariba al-kalbu fi ina'i ahadikum, idan kare ya sha a cikin ƙwaryan ɗaya daga cikin ku, ya sa a baki a cikin ƙwaryan ɗaya daga cikin ku, sawa'un abin shi ne ko abin sha ne, falyaghsilhu sab'an, to ya wanke wannan ƙwaryan nan ko kwanon nan sau bakwai, so ɗaya, so biyu, so uku, so huɗu, so bakwai. Wali Muslim ulahunna biturab, a ruwayar Muslim ulahunna biturab, wankewan farko a haɗa da kasa. Wankewan farko in an zuba ruwa na farko sai a ɗebo kasa a sa, ko kuma a sa kasa sai a ɗebo ruwa a zo a zuba a kai, sai a goge, a goge, a goge, a zubar da a yi na biyu, a yi na uku, a yi na huɗu, a yi na biyar, a yi na shida, har na bakwai. In an yi haka to shine wanda yake fitar da virus ɗin nan, ko wanda yake fitar da wannan cutar nan. Yawa walahu fi hadisi Abdullah bin Mughaffal anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah yake cewa idza walaga al-kalbu fil ina'i, idan kare ya sa baki ya lallagi ɗin nan, ya sa baki shine shan ruwa da gefen harshe ɗin nan, fil ina'i a cikin kwarya, fagsilu sab'an, ku wanke shi sau bakwai, wa affiruhu thaminata biturab, ku goge na takwas ɗin da menene, da kasa, ko a goge, affiru bi ma'ana tamrid, a goge, a goge, a haɗa na takwas ɗin da ruwa da abun nan. Yawwa, na takwas ɗin a sa kasa da ruwa a goge. Ko wasu daga cikin malamai suka ce a na farko ake sawa. Ala ayyi halin dai wasu malamai suka ce to ya zamanto dai an sa dai kasa a cikin wannan wanke wannan shine kawai abun da zai fitar da wa'annan cututtukan nan ko. Yawa, wannan hadisin yana nuna kenan yana nuna akan cewa bakin kare najasa ne, da haka duk inda ya sa baki to za a yi abun nan ɗinsu, ban da wankewan kuma za a zubar da wannan abun, ko sai a kula yadda ya kamata. Za ga wani lokaci kila mutum ya bar kwanukansa a waje ko abin da ya kama da haka, in ya zo ya sa baki mutum bai sani ba, sai ya zo ya yi wanka, ya wanke kwanukansa normal wankewa, kuma shikenan daga nan sai ya zamanto cutan ba su fita ba, sai a je a ci kuma a zo a kamu da wasu cututtuka. To Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Sai kuma hadisi na takwas, an Humran Maula Usman bin Affan, daga Humran Maula Usman bin Affan, shine ma'ana bawan Usman bin Affan wanda ya yanta. Annahu ra'a Usman, ya ga Sayyidina Usman da abi wudu'in, ya kira ya ce a kawo mai alwudu, shine ruwan alwala. Alwudu'u alwala da dumma, alwudu ruwan alwala, ko kamar yadda yake at-tahur, at-tahur, at-duhur tsarki, at-tahur kuma ruwan tsarki ko. Yawa, as-suhur suhur din kenan, as-sahur kuma abincin suhur. Kaman al-ghuslu wanka, al-ghaslu wasu daga cikin malamai suna cewa al-ghaslu ruwan da za a yi wanka da shi ko. Yawa, da abi wudu'in ya kira ci a kawo mai ruwan alwala, fa afraga ala yadayhi, sai ya zuba akan hannayensa, ko akan hannayensa, min ina'ihi, daga wannan kwaryan ko. Yawa, faghasalahuma, sai ya wanke su thalatha marrat, so uku. Thumma adkhala yaminahu fil wudu'i, sai ya shigar da hannun damansa a cikin abun alwalan, shine wudu kenan, ruwan alwalan kenan. Thumma tamadmada, daga nan sai ya kuskura baki, wastanshaka, ya shaka ruwa, wastansara, sai ya face. Thumma ghasala wajhahu thalatha, sai ya wanke fuskansa sau uku, wa yadayhi, da kuma hannayensa, ilal mirfaqain, zuwa gwiwowi, thalathan, shi ma dai sau uku. Nan ilal mirfaqain, nan ilal ɗin nan bi ma'ana da ma'anansa a nan bi ma'ana ma'al mirfaqain, har da gwiwowi. Dai idan aka ce ila zuwa ga, kila zai iya zamantowa ba sai an wanke gwiwoyin ba, zuwa gare su ne kawai wankin ya tsaya. Amma nan ila ɗin nan malaman abun hadisi suna cewa ila bi ma'ana ma'al mirfaqain, har da mirafikan kenan ko. Yayi daidai da inda Allah yake cewa cikin suratul nisa wala takulu amwalahum ila amwalikum, yani ma amwalikum ko.
Yawa, ila almirfaqain, yani ma almirfaqain, har zuwa haɗe da gwiwowi duka ya wanke su uku. Thumma masaha bi ra'sihi, sai ya yi shafa a kansa. Thumma ghasala kilta rijlai, daga nan sai ya wanke dukkan kafafuwansa salasa, su ma sau uku. Thumma qala, sai yake cewa ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na ga manzon Allah tsira da muke Allah tabbata a gare shi, tawadda, yayi alwala, nahwa wudu'i hadha, irin wannan alwala. Wa qala, sai yake cewa man tawadda, duk wanda ya man tawadda nahwa wudu'i hadha, duk wanda irin wannan alwalan nan da na yi, thumma salla raka'atayn, daga nan sai sallar raka'o'i guda biyu, ko la yuhaddithu fihi ma nafsahu, bai yi zancen zuci ba ko, ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah ya gafarta mai abin da ya gabata na zunubansa. Alhadithun nafs shine tunani abin da yake da waswasi kenan, da tunani da abin da yake da alaka da duniya. To in mutum yayi alwala, cikakkiyar alwala, ya tashi ya raka'o'i guda biyu, bai yi zancen zuci ba, to Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mai. Manzo Allah ya ce Allah ya gafarta mai abin da ya gabata na zunubansa, amma sagha'ir ne fa, ba kaba'ir ba. Yawwa, rawahu al-Bukhari wa Muslim, duka sun rawaito wannan hadisi. Sannan an sai hadisi na gaba, an Amru bin Yahya al-Mazini an abihi, daga mahaifinsa, qala, ke cewa shahidtu Amran bin Abil Hasan, na halarci wajen Amr dan Abul Hasan, sa'ala, ina wajen sa'ala Abdullahi bin Zaid, ya tambayi Abdullahi bin Zaid wanda ya mafarkin kiran sallah kenan, an wudu'in Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye shi game da yadda manzo Allah yake alwala. Fada'a bi taurin min ma'in, sai ya kira shi a kawo mai wani taurin, wata yar kwano, wani kwano haka, min ma'in, akwai ruwa a cikinsa, min ma'in, na ruwa. Fatawadda'a ko fatawadda'a lahum, sai ya masu alwala, wudu annabi sallallahu alaihi wasallam, irin alwalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko. Fa akfa ala yadayhi, sai ya zuba akan, ya kwarara akan hannayensa, mina tauri, daga wannan abun alwalan nan, wannan kwaryan alwalan nan ko. Yawa, fa ghasala yadayhi, sai ya wanke hannayensa, salasan, sau uku. Thumma adkhala yadayhi yadahu fi tawri, sai ya shigar da hannunsa a cikin wannan kwanon. Fa madmada, ya kuskura baki, wastanshaka, ya shaka ruwa, wastansara, sai ya face, salasa, sau uku. Ko bi salati gharfatin, yayi haka kuma da kamfatowa guda uku. Kaga akwai abun nan, akwai ruwayoyi haka, za ga wasu a ɗiba a wanke ba, a ɗiba na farko a wanke ba, a kuskura baki ɗaya, biyu, uku, sannan a yi hanci ɗaya, biyu, uku. Sannan kuma akwai wanda suke cewa a ɗiba hannu ɗaya sai a kuskura, a haɗa da, in an ɗibo na farko, in an ɗibo guda ɗaya a sa a baki, sannan a shaka ruwa, a haɗa da baki, a shaka ruwa, a haɗa da baki, har guda uku. To wannan shine wanda yake asahu, amma wancan ɗin ma ba wai bai inganta ba ko. Yawa, to irin shi ne wanda ya abun nan ɗinsa bi salati gharafat. Thumma adkhala yadahu fi tawri, daga nan sai ya shigar da hannayensa fi tauri, a cikin wannan abun alwala ɗin, wannan kwanon nan ko. Fa ghasala wajhahu, sai ya wanke fuskansa, salasa, sau uku. Thumma adkhala yadahu, sai ya shigar da hannunsa, fa ghasalahuma, ya wanke su, marrataini, sau biyu, ila almirfaqain, bi ma'ana ma almirfaqain, har zuwa gwiwowi ko. Can an ce sau uku, nan kuma an ce sau biyu, kenan sai ya nuna sau uku ba dole ba ne, in dai na farkon, in dai guda biyu din suka yi abun nan shikenan ko. Yawa, thumma adkhala yadayhi, sai ya shigar da hannayensa, fa masahahuma ra'asahu, sai ya shafi kansa, fa aqbala bihima, sai ya fuskanto, ya fara tun daga farkon kai, wa adbara, ya kai har zuwa baya, tun daga farko ya kai baya, sannan kuma ya je dawo da hannunsa, marratan wahida, ya yi haka sau ɗaya. Sun magasala rijilai, daga nan sai ya wanke kafafuwansa ko. Mafi riwaya, cikin wata riwaya, bada'a bi muqaddim ra'si, wajen shafan kan ya fara daga magabacin kansa, hatta zahaba bihi ma ila qafahu, har sai da ya tafi da su zuwa kiyansa ko. Thumma raddahuma, sai ya dawo da su, hatta raja ila makani alladhi ba da min, har sai da ya je fa har zuwa ga wurin da ya je ya fara kenan ko, makan alladhi ba da, har zuwa farkon kai kenan. Wa fi riwayatin, a wata riwaya ke cewa atana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya zo mana, fa akhrajna lahuma, sai muka fitar mai da ruwa, fi taurin, a cikin wani kwano, min sufurin, wanda aka yi shi da kaman Karfe ƙarfe haka, ko kamar da ƙarfe ƙarfe haka, shine nuhas kenan. A tauro yake cewa shibhu dasti, shi ma duk wani kwano ne haka wanda ake yi da kamar da aluminium haka. Yawa, muka fito mai da ruwa haka wanda aka da wani cikin wani ɗan kwano haka wanda aka yi da irin aluminium haka ko yawa yayi alwala kenan. An Aisha ta radiyallahu anha qala, take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu tayammum, manzon Allah farawa da ɓangaren dama yana burge shi ko yawa, fara abu ta ɓangaren dama yana burge shi, ma'ana yana fara abubuwansa ta ɓangaren dama ne ko yawa. Fi tana'uli, wajen sa takalmi, wa tarajjulihi, da kuma yin kum in zai tashi kansa, wa duhuri, haka in zai tsarki yana fara da dama, wa fi sha'ani kullihi, a cikin al'amarinsa gaba ɗaya. Amma nan idlakul kull ma iradatul juz, ba dukkan su ba ne, kamar wajen shiga bayi, wajen shirya takalmi, shiga bayi kaga ba da dama ba ne ko yawa. Kamar wajen shirya takalmi ma, ina shirya takalmi yana fara da dama ko yana fara da hagu? Yawa, yana fara da hagu ko kamar yawa kan kuma face majin ma duka da hagu ne da sauransu, duka ba komai da komai ba ne yawa. Sannan sai hadisi na gaba, an Nu'aym al-Mujmir an Abi Hurairah radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam qala, yake cewa inna ummati yud'auna yawm al-qiyamah, lalle al'umma ta za a kira su ran tashin alkiyama. Malamai suna kasa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gida uku: akwai ummatul da'awa, akwai ummatul ijaba, akwai ummatul tiba'a. Ummatul da'awa su ne al'umman da aka turo da manzon Allah ya kira su, to duk kafuran duniya har da aljani ma duka al'umman manzon Allah ne. Su ne wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashira wa nadhira, ummatul da'awa kenan. To ba su ake nufi nan ba. Akwai ummatul ijaba. Ummatul ijaba su kuma su ne wanda suka ansa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani wanda yake musulmi haka, ko da yana bidiya, inda bata fitar da shi daga musulunci ba, yana yin abubuwan da ba daidai ba, to yana nan a cikin ummatul ijaba wanda suka ansa manzon Allah. To akwai kuma ummatul tiba'a wanda suke bin manzon Allah tsau da kafa, duk inda ya tsaya nan suke tsayawa ko yawwa. To nan ana magana ummatul ijaba ne ake magana, ummatul ijaba ake magana wanda suka ansa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda wani hadisin da manzon Allah yake cewa za a hana wasu mutane shan ruwan alkausar, sai ce al'umma ta al'ummansa, kaga yana gane su da wannan alamomin ne. To kuma sai a ce a'a, ai sun canza da sauransu duka. Yawa, to shine malai yake cewa manzo Allah yake cewa ummati, inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran, suna masu hasken fuskoki, muhajjilin, da hasken gababuwa. Asalin gurran haske ne wanda yake a fuskan doki, muhajjilin kuma a tahjil kuma shine wani dan farin abu ne haka a kafan doki ko. To shine sai aka yi amfani da shi wajen fusko faran, wajen hasken fuska, fuskokin masu alwala da kuma hannayensu da kafafuwansu ko. To gurran za a kira su, inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjilin, masu hasken gurabun alwala ko masu haske min athari wudu'i, na daga gurabun alwala. Sai Abu Hurairah ce faman istata minkum an yutila ghurrata, duk wanda yake so ya tsawaita hasken sa, falyaf'al, ya aikata. Shi yasa sai shi yayi alwala har sai ya ƙetare. Amma wannan fahimta Abu Hurairah ne, wajen wanke hannaye ya kai har zuwa kafada, wajen kafa ya kai har zuwa kobri ko. Amma duka sai da Abubakar da Umar da Uthman da Ali bin Abi Talib dukan su ba su yi irin wannan alwalan ba. Shi yasa ko a mazhabin ta gida Imam Malik yake cewa wala yustahabu idalatul ghurra, yake cewa ba mustahabi ba idalatul ghurra ba ko, saboda duka sabai duka ba su yi abun nan ba. Yawwa. Wa fi lafzi li Muslim ra'aytu Aba Huraira yatawaddau, na ga Abu Huraira yana alwala, fa ghasala wajhahu, ya wanke fuskansa, wa yadayhi, da hannayensa, hatta kada ya bulugu mankibai, har sai da ya kusan ya kai kafadunsa. Thumma ghasala rijlaihi, sai ya wanke kafafuwansa, hatta rafa ila saqaini, har sai da ya kai zuwa ga kubri. Thumma qala, yake cewa sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ji manzo Allah yana cewa inna ummati, al'ummata, yud'auna, lalle al'ummata, yud'auna yawmal qiyamah, za a kira su ran tashin alkiyama, ghurran muhajjilin, suna masu hasken gaɓoɓi, hasken fuskoki da hannaye da kafafuwa ko, min athari wudu'i, daga gurabun alwala. Faman istata minkum an yudila ghurratahu, wanda yake so ya tsawaita hasken sa, wa tahjilahu, shi din ma dai duka hasken sa, falyaf'al, ya aikata ko. Yawwa. Wa fi lafzin hadisi na ƙarshe, sami'tu khalili sallallahu alaihi wasallam yaqulu tablughu hilyatul mu'min haythu yablughu alwudu, kwalliyar mumini yana kaiwa inda alwalansa ya kai, inda alwalansa ya kai nan ne haskensa da kwalliyansa yake kaiwa ran tashin alkiyama. Nan ne kuma inda za mu tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.